An ce za a yi bayani kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ina daga cikin ulul azami minar rusuli, ina daga cikin manya-manyan annabawan Allah, kuma in ya haɗu da manzan Allah, wazirin manzan Allah ne. Dan ya je annabi ya yi mi'iraji, da idawo sai ya haɗu da Annabi Musa, sai ce, ya shugaban annabawa, kai ne kake cewa malaman al'ummarka kamar annabawan Bani Isra'ila suke? Annabi ce, eh, haka ne. Sai ce, to ya ma'aikin Allah, a cikin al'ummarka za ka haɗa ni da wani al'ummarka in ji yanda yake a fadar Allah? Sai annabi ya haka, sai ya ga ruhika, sai ga Imamu Gazali. Kawai sai ya taɓa ruhin, ruhin sai ya koma Imamu Gazali, surarsa wacce zai zama a duniya. Amma fa ko kakar kakarsa ba a haifa ba a duniya, amma ga ruhin nan a sakale. Da ma'aiki ya taɓa shi, dawo inda yake, sai ce, Gazali, ga annabin Allah mai zance da Allah, kana daga cikin al'ummata, yana so ya magana da kai. Annabi Musa sai ce da Gazali, me sunanka ne? Sai ce, ana Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Gazali. Sai ce, a a a a, ba haka na ta kawai sa na ce ya sunanka, kawai sa za ka ce sunanka wane, kakka ga yin sassalaka. Sai ce, haba annabin Allah, abin da ya sa na baka amsa huɗu haka ka bai Allah, Allah ya fi ka sani, amma ka bashi amsa huɗu. Da ice wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya Musa? Kamata ka ce qala hiya asaya, ka tsaya iya nan. Amma sai kala, sai ka ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami. Sai ka ce waliya fiha ma'aribul ukhra. Sai ka ce waliya fiha ma'aribul ukhra. Ka ce sanda ta ce, ina dogaro da ita, ina kaɗo ganyen ice, ina da bukatu a kanta. Allah duk ya sani, kawai abin da ya tambaye ka sandarka. Sai ka bashi amsa huɗu. Shi sa ni ma Imamu Gazali na baka amsa guda huɗu. To ya annabin Allah, ba in tambaye ka? Sai Annabi Muhammad ya ce, a'a a'a, annabin Allah ne, a bashi iyanan. Sai ya shiga tsakanin. Da ya ƙyale Imamu Gazali ya tambaye Annabi Musa, da mun ji labari. Dan ta ɗoro wani abun zai tambaye shi, wanda kuma shi annabi ne, shi ba annabi ba ne. Amma annabi ya ce malaman al'ummata kamar annaban Bani Isra'ila suke, wato wajen ilimi kenan. Shi sa annabi sai ya tsaye da magana iyanan, saboda ya san Imamu Gazali baharin ilimi ne. Kaga dai gashi ba a haife shi ba, amma ga ruhinsa, ruhin aka ɗauko koma shi saboda ma'aiki. Da ya tsaye da su iyanan, sai ya taɓa, sai ya koma ruhinsa, ya ce, ya annabin Allah Musa, ka ji yadda al'umma ta take, wannan al'umma ta ake nan gaba za a haife shi ba a haife shi ba ma. Sai ce, wallahi ya ma'aikin Allah, magana ka gaskiya ce, ba al'ummar da na taɓa haɗuwa da ita na ji fahimta da basira kamar wannan Imamu Gazali ɗin. Yace shi sa ai na ce kai ima tambayar da shi Musan zai tambaya ai, da ba ya bashi amsa ba shi ma. Yace, to ya annabin Allah Musa, ni ma ga tambaya ta. Annabi ce, a'a, ka ai ya tsaye da shi iya nan. To Allah ya samu dace. To Annabi Musa dan Imrana annabin Allah ne mai girma, mai daraja, maɗaukaki a gun Allah. Domin me? Allah ya zaɓe shi ya zance da shi. Ka san ko a ce Allah ya ce ku yi magana kai da shi, ai kaga girman ba ƙarami ba ne. To tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam na kuɗace gida shida. Na farko za mu ɗauki kamar inda mai gabatarwa Malam Nura ice za a ji waye Fir'auna ko mahaifinsa ko? To sai a ɗauko da tsazan, amma tun da ya kawo wannan sai a ɗauko har zuwa ƙarshe. Akwai wani malami a cikin Bani Isra'ila a Masar, abin da ake ce masa Musu Abu. Shi wannan malami Musu Abu malami ne na wannan zamanin, kuma izamo wato yana yin wasu abubuwa da bai kamata a ce malami ya yi ba. Dama ma'aiki ce abin da zai sa malamai a wuta hasada. In wancan ya iya baka iya ba, sai ka koma buɗe sai ka rinka sukansa. To wannan abin shi zai sa malami a wuta. To wannan malami Musa Abu, Malam Musa Abu, sai ya zamo ya cika da hasada a tare da shi. Duk wani wanda ya gani a cikin Masar sai ya kushe shi. To rana ya fito wajen gari ya zauna a daji kenan akan dutse haka, sai ga shanu sun to tuƙuƙu da yawa. Sai wata saniya ta ƙarshe jikinta da ƙurarraji duk ta yayyage, tana tafiya tikis tikis a hankali. Sai Musu Abu sai ce, kai, Kaga wata mummunar saniya mara kyan tsari, mara kyan gani. Ai daga faɗar wannan, fa'an ɗaƙallahu lisaniha, sai Allah izantar da harshen wannan saniyar, sai ta waiwayo ta ce, ya Mus'abu, zanen kake aibatawa ko asalin wannan izana zanen shi kake aibatawa? To ka sani idan zanen ne ba shi ya zana kansa ba, wato ni saniya ba ni na halicci kaina ba. In kuma wanne ya halicce ni ne baya aibu, yayi mai kyau ya mara kyau a gunsa duk yana son su. Ya ce ai na ganki mummuna, kowa yake dai ne miki dariya. Sai ta ce to in Allah da sai ka haifi ɗan da rukuni ne na wutar jahannama, rukuni ne. Ka san rukuni abun da an ba shi ma ba zai yi ba. Jin wannan yana zuwa matansa biyu sai ya ce wance eh na sake ki, ke ma na sake ki, ba zan yi auren ba, in ga ta inda zan haifi ɗan da zai zama rukunin wutar jahannama. Wai Allah zai wayo, ka san Allah ba a yi wayo. Ai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ya ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wani wayo da ƙarfi yana hannun wa? Yana gun Allah. To a ƙarshe wannan malam Mus'ab isa ki matansa i zauna gwabro sai da ya samu shekara guda ba shi ba mace. Rannan sai ya fito gonar da yake da ita, sai ya kwanta gindin wata bishiya, sai mafarki an caka mawuka, sai ya farka a firgice, sai ji fitsari ya kama shi, sai ya je kusa da wata bishiya sai ya fitsari. Akwai duwatsu a tare, sai ya ɗauki wani dutse guda ɗaya zai istijmari. Ashe wannan dutsen a cikinsa akwai wata baƙar kunama da ya ɗosana a farjinsa, sai ta ji an taɓa ta, na biyun sai ta saka madafi, sai ya duba ya gani sai ya jefar, sai ya miƙe bai gama fitsarin ba. Zafi bai kiɗima ma jiki, shi Mus'abu kenan wanda zai haifi Fir'auna. Sai farjinsa ikumbura ikumbura, masu ɗibbu masu maganin itatuwa suka taru, mai hayaƙi yayi, mai sha yayi, mai tsome ya bashi ya tsoma shiru. Kumburin nan ta tsartsar. Sai wani ce ya Mus'abu, ce na'am. Kaga duk garin nan, kaga dai bani Isra'ila ilimi irin nasu sun yi sun yi sun bar farjinka. Maganin sa fa kai aure, wani abu ne tokare yi tokare ma cikin farji, in ba kai aure ba wannan abun ba zai warke ba. Da ya tayi sai ya bar garin Masar, sai ya tafi can cikin Kibdawa, sai ya je kamar yango zai yaya a nan, isa mota biyu, sai ya ga wata tsohuwa, tsohuwar ba za ta taɓa wa so karanta 95. Sai ya lallaba sai ce da za a ban tsohuwar nan da na aure ta. Aka ce a Mus'abu ai ta girme ka, ce ai ba na abu ne kan da ya zuwa wani lokaci har ya ɗauki raƙumi ya bata, kamar suna ganin wasa ne, yaya wannan zai auri wacce? Ƙarshe ya aure ta, yana aurata da izo ya jima'i da ita, maniyinsa sai ya turo dafin wannan kunama suka haɗe mata sai ta ciki. Shi ne zai zama Fir'auna wannan cikin ɗan iska, dama kunama ne asalinsa, ai yasa bai albarka ba shi Fir'auna. Ƙarshe wannan tsohuwa ce ciki sai rinka samun sauƙi, sai farjinsa isa ba isa tile sai warke. Watan su uku da ita sai ce ai shi gida zai koma. A ina kake? A Masar. Kai dan Masar ne? Eh. Shikenan yi da gida, ana nan ana nan tsohuwa ciki yana girma. Wanda suke jikokin jikokinta suka zo garin ya aka yi aka ce wallahi ni ma ban sani ba. To ashe Allah ne zartar da wani iko akan ta. Ƙarshe watan haihuwarta yayi, aka zo aka gaya wa Fir'auna tsohuwan nan fa da ka aura ka bar ta ai musu abu kai ka aure ta, to yanzu fa ciki ne da ita. Sai ce a wannan ai ba za ta haihu ba. Aka ce ai tana nan da cikin kuwa. Ƙarshe dai ta haifi ɗanta, aka ɗauki kwando aka sako shi a ciki tare da jama'a, aka zo har Masar, aka ce to ga ɗanka da wannan tsohuwa ta haifa. I karɓe shi, i kallace shi, sai ya shiga da shi ɗaki. A wata ruwaya sai ya ɗauki matashin kai sai ya ɗora a fuskar yaron, idan ne shi ya daɗe ya ta shure shure ya ta sai yaron ya shiru. Sai aka ce jama'a tana jiran kawo za a ga yaro. Ya ce yaron nan ina ganin ma koko yana dare ma, yana ɗauko yaro yana fitowa da shi idan sai idan yaron ya buɗe kiri-kiri da shi. Kaga zai rayu kenan yaron. To ai Allah shine mai gwaninta ai. In Allah ya so zai abu wallahi ba mai hana shi. Ƙarshe sai ya sa ɗansa suna Walidu ibn Mus'abu, wato asalin sunan Fir'auna Walidu ibn Mus'abu, isa masa wannan suna.
I ɗauki kayayyaki i bayar, i kawo rago i bayar, aka ce raƙumai ya bayar, aka je aka yi walima, aka yi komai. Wannan ɗa yana gun mahaifiyarsa, ita tana can ƙibdi, shi kuma yana cikin Masar. To ana nan ana nan, yaron da i wata 2, mahaifiyarsa ana ba ta itatuwa da kayayyaki ta sha, wannan mama zai rinka samuwa. Rannan ta kara ma mama, sai ya riƙe kan nonon ta da sai ga kan nonon a bakinsa ya gutsire, yana jinjiri fa. To gutsire wannan kan nono da ya kai nono ya ta jini, iyayenta ai jikokinta da 'ya'yanta suka ce ai yaron nan dole a yaye shi a haka, bai isa yaye ba, sai aka ɗauke shi, ya zama sai a tatsi nonon dabbobi sai a ba su ya sha. A taƙaice da ya samu shekara 2, to a shekara 2n nan duk wanda ya ɗauki Walidu ibn Mus'abu, in da ya damƙe ka i riƙe ka haka, hannunsa nan ba farce, amma Allah ya riƙe ka sai ya yaga ma jiki. Da aka ce kun ga ɗauke shi aka yi can gun babansa, duk ya damu mutane. Aka ɗauko shi aka zo gun babansa, aka ce to ga yaron nan, kaji kaji halinsa. Eh, yaro wannan guda nawa yake? Aka ajiye shi a gida, ibuwaye matan gida, ibuwaye yaran gida, ibuwaye uban ma. Sai aka ce, sai baban sai ya ce abin da za a yi, ku yi min keji ƙato. Kaji mutum za a sa shi a kurkuku da farko tun yana yaro fa, dama shi fitinanne ne. Aka ɗauke shi aka yi katon keji aka saka shi a ciki, sai ya zama abun kallo. Ai wani ɗa ne ɗan Musu Abu ɗin nan, in dai ya taɓa ka gashi bai da farce amma sai ya fasa gun. To da an zo sai ya aje ma abinci, kana ajiye abincin dama da ya to a guje za ka zo ka janyo kufa ka rufe. Ana nan ana nan ya samu shekara 15, sai babansa ya ce a buɗe shi, aka buɗe shi. Sai ya ɗauko shi ike shi gun wannan jar wani kafinta, sai ce ba wannan ɗana ne, ina so ka koya masa sana'a ta kafinta. Sai ce to shikenan, ɗauko min wannan. Ya ɗauko, yi wannan, sai ya iya aikin. Da ya iya aikin sai ya zamo kuma yana ha'intar ubangidansa. Ubangidansa rannan ya ce masa kai, in na ajiye kaya ina zuwa fa in tarar babu, ba kaya ba kuɗin. Rannan Fir'auna sai tunanin baya kashe ubangidan nan nasa, sai je ɗebo ganyayyaki na dafi sai ya haɗa, sai ya biya wannan ubangidan nasa a cikin abinci. Ubangida yana ci sai ya kama amai, ƙarshe hanjinsa idan da tsaye mutu. Fir'auna sai ya zama shine da gun gaba ɗaya, wato ya zama kamar shugaban wajen kenan. Yaran gun suka koma ƙarƙashinsa saboda me? Ya iya kyautata sana'a kafinta ɗin. To sai ya ciniki da yawa, sai zuciyarsa ta bashi labarin abin da ya kamata ya je ya caca. Sai ya je ya shiga gun 'yan cacan Masar su cinye shi, har ta kai jarin ya ƙare, ya zama bai da komai. Zuwansa na ƙarshe da izauna aka yi caca aka cinye shi ba kuɗin, sai ya ce to ga rigata, in an ci zan cire. Aka yi caca aka cire shi, cire rigar ya ajiye, ya ce wandona. Aka yi caca aka cinye wandon ya cire, takalmina aka cinye. Sai ce hannuna na dama zan wa mutum aiki da shi. Aka cinye hannun dama, ice na hagu aka cinye, ice sauran jikina aka cinye shi a cacar. Kaji shugaban yan caca. Eh, shi komai nasa an cinye. To ƙarshe ganin wannan sai ya gudu. Da ya gudu sai ita bi can asalin kakanninsa, wato inda uwarsa take. Maimakon in shiga can ɗin, sai ga wani ba amalike ƙato ya biyo doki yana cewa ku riƙe mun dokin nan. Fir'auna sai ya gani, sai ya tasan ma dokin, ita fa a guje i kama kafar dokin ta baya, dokin ya harbo shi, ya riƙe ɗaya kafar, i janyo shi ki i ka ba amaliken nan. Sai ba amalike ce a yaro, ban taɓa ganin mutum mai ƙarfin ka ba, wannan dokin ya harbi ka riƙe harbin ka kamo shi kuma ka kashi na. Ice eh mana, ina za a ɗaure ma shi? Ice na ya ɗaure shi. Fir'auna zai tafi sai ya ce ka gazo, daga kana da ƙarfi ko in riƙe ka yaro na? Ice eh, duk abin da ka sa ni zan maka. I kaskantar da kansa, ka san mucuci ne. Saboda haka wannan ba amalike ya ɗauki Fir'auna ya kai shi gidansa. Yace to nan za ka share wajen dawakai, nan kuma ka share cikin gida, ka rinka wuce fa ne ana kaza ana kaza. Ice to baya haɗa ido da wannan ba amaliken saboda girmama shi. To a ƙarshe yana irin wannan al'ada yau da gobe, Fir'auna sai ga taskar wannan mutum inda yake ajiye dukiyarsa. Sai zuciyarsa sai ta raya man me zai hana ya kashe ba amaliken da 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya. Fir'auna sai da tsakiyar dare ta yi, ƙaƙƙarfa ne dama, suna cikin ɗaki. Sai ya taso ba amaliken sai ya ce je iyali suna kiransa, ashe duk ya haɗa iyalin gu ɗaya.
Suna shiga, Fir'auna ba sai danna wuta cikin ɗakin ba, suke su buɗe, sai da wutan nan duk ta illata su ta kashe su. Sai ya kama ihu yana ɗauko tulu ina jefawa, aka zo aka taya shi kashewa. Ya ɗebe taska kuɗin ya je ya ɓoye. Ƙarshe kawai sai ya dawo Masar. Ina dawo Masar gun 'yan cacan nan, sai ya ɗauki kuɗin da suka cinye shi da kayan jikinsa ya biya, ifan shi kansa da kansa. Sauran kuɗin sai baban sai ya ce, kaga, ka je ka rinka aikin sai da kayan miya. Fir'auna sai ta kai zai je siyo kayan miya siyar. To sai ya zamo idan ya ciniki ya samu riba sai ya je ya caca, sai aka kuma cinye shi. To rannan sai ta ɗarsa a ransa kawai i tara matasa a je a tare hanyar matafiya. In matafiya suka to dole akwai kuɗi a tare da su. Sai tunaninsa kawai i bashi wannan haƙƙin wani idan zama haƙƙinsa. An ce shine farkon ɗan fashi a duniya. Kawai tunaninsa i bashi haƙƙin da ba naka ba, wancan baka san ya ya same shi ba, wai ka tare shi ka kashe shi kuma ka ƙwace wannan abu. Ka san da ba lahira kafirai da sun cuci musulmi. To sai Allah ya sa lahira, in ka tare ni ka ƙwace to yana nan ajiya ce zaka bani ita a wata rana. Na san dai raina ya ɓaci a duniya. To ƙarshe Fir'auna sai ya shiga wannan, duk jama'ar da ta to sai itare ta. To mutane suke ƙungiya suka jo gun Musu Abu. Malam Musu Abu, ɗanka Walidu ɗin nan faɗan fashi ne. A ƙarya kuke, suka ce zo mu je. Aka tafi da shi sai ya ga Walidu ibn Musu Abu. Ya je ya samu ɓallo sanda idar da ke shi, i kamo shi, i fusge ya daji, sai ya ƙyale shi. Sai ce daga yanzu in kun kuma ganinsa kan ku shiru, ku zo ku gayan. Fir'auna sai ya koma gun yan dabarsa, sai ce idan kun ga babana ya fito ga inkiya, ku ce fir, wato gudu a kalmar Larabci kenan, gudu. Sai in fita a guje, na san baba ne, dan duk duniya ba mai duka na in ƙyale shi sai shi kadai, shi ma dan kan zamba ya mun yawa. Amma duk wanda ida kan na da kas. An ce har wani yake ce ma, to yanzu da baban babanka ina ne da ka zaka da ke ka zaka da ke shi? Ce ai ba ubana na da ka ba, dukansa zan yi mana. Kakansa kenan, tunda ba babansa ba ne. A ƙarshe Fir'auna ya sa inkiya, yaran nan in aka zo aka yi fashi, idan suka taho babansa ito sai ce fir, sai da kwari sai ya gudu. Babansa izo iduba iduba bai gan shi ba, da ya fita baban nasa ya sai ce auna, sai ya fito, sai ake ce ma Fir'auna. To wannan sunan sai illa zamce shi, wancan sunan nasa Walidu ma sai aka daina gaya masa, da an gan shi Fir'auna shikenan wannan suna ibi shi. Sai Allah ma da ya tayi sai ya kiransa da wannan suna a Qur'ani. Ka san Allah in ka shahara da suna sai i kiranka da shi in ta kaddaro kai kafiri ne. Haka idan mumini ne kai ka shahara da wani suna bayan naka sai a ci gaba gaya ma shi, ko kuma Allah ya sa ma wani sunan makamancin wannan. Kamar Annabi Nuhu sunansa Abdul Gaffari, amma saboda wani abu ya sai Allah ya kiransa ya kai mai kuka. Nuhu kuka kenan, kukan da za ka yi ta yi kana kyakyacewa a cikinka, sai Allah ya kiransa da suna Nuhu, amma sunansa Abdul Gaffar. Kamar irin wannan misali. To kaga Allah da ta sai ya kiran Fir'auna da Fir'auna, Walidun ma ba a gaya masa ba a Qur'ani, tunda Fir'auna da ya rinka nutso cikin Qur'ani tun daga Bakara sai da izo nasi, ba izin da ba Fir'auna a cikinsa, saboda ta'adinsa da barnarsa, kowane izu ya ratsa ya fita. Don duk annabin da Allah ya ko zai ba shi labarin Fir'auna ba ga yanda yake kiyaye ka bai wannan annabin labari ba zai kai ka ba wannan Fir'aunan ba, amma ga ƙarshen sa inda ya koma. To a ƙarshe Fir'auna i gama shahara da wannan, mutane suka daɗa ƙungiya suka je gun babansa suka ce abin da za a yi mu zo da kai a zauna a gun kar ka tafi. Sai ta kai idan matafiya sun to sai a zo a ɗauko musu abu ya shige gaban tawaga. Fir'auna gashi yana kallon kuɗin zai kwata, amma ga babansa ya hijabi ba zai iya taɓa ba. Sai ka zo ka shige, dole sai an taso babansa. To wannan sai ya ga fato hanyar da cin kuɗin ta mutu, sai tunaninsa ya bashi ije makabarta ya tsare, in an kawo gawa sai an biya ko a koma da gawa gida. Ka ji wani fitinanne, kawai tunaninsa ya bashi wata fitina ta daban da bai kamata ya tunanin ba. To akwai Sunjab ibn Rayyan, shine sarkin Masar. Hamana shine wazirin. Ai shi a lokacin Hamana ba shi ba Fir'auna, bai san ma Fir'auna ba, shi dan gidan sarauta ne. Ai da shi zai hau ma. To zuwan Fir'aunan a nan gaba za mu zo inda ya ƙwace.
Saboda haka Rayyan ibn Sunjab ibn Rayyanu shine sarkin, shi kuma Hamana shine wazirin Rayyana. To ana nan ana nan, in an kai gawa Fir'auna zai fito ya tsare, ya buɗe ta, ya ɗau takobi, ya ce ina mai wannan gawa? Ga mu, ku ba da kuɗin sarki. Sarki ne ya turo ni, sarki Sunjab ibn Rayyan ya ce ba za a binne gawa ba sai an biya. Da ka tsaya musu sai ya sari gawar, sai dai ka ga farin nama kawai a nan ɗinta. Dama azzalimi ne. Haka da sai ma ta kai da an to da gawa sai a to da kuɗi, nawa ne kaza, sai a bashi, sai ku je ku binne. Wani lokacin ma in ya ga masu kuɗi ne ku, sai ya tuɓe kaya, yi muku haƙan, ya komai. Kuna zuwa ce ai ni ne haƙan, aban kuɗin haƙa, ba fasa shi kuka yi ba, aban kuɗin haƙa, aban kuɗin gawa, sai an biya. To nan Sunjab ɗin nan Ibn Rayyan, sai ƴar cikinsa budurwa sai ta mutu. Sai aka to kawo gawa da sahamana da manyan wazirai. Fir'auna sai ya fito ya tsare, ce kai ku tsaya. Hamana ya tsaya, Hamana ƙaƙƙarfa ne, yace menene? Ce eh, sarki ne ya sa na aiki a nan, duk wanda zai kawo gawa sai ya biya. Wani sarki? Sun jamman bin Rayyan. To kuma ga waziransa, su ban san da wannan dokar ba. Suka ce to wannan dai yarsa ce ta rasu. Yace ai ko shi ne ya rasu, tun da ya sa dokar sai ya biya wannan kuɗin. Ka ji wani fitinan ne, wato ko sarkin ne aka taho da shi sai an biya. Hamana sai ce kai ku kai gawar can ku ajiye. Aka kai aka ajiye. Sai ce askara ku tuɓe. Aka tuɓe. Fir'auna bai ɗauki komai ba. Hamana izo riƙe shi, suka ɗaure shi tamau. Aka ɗauko gawa aka sa aka tafi da shi gun sarki. Ana zuwa da shi gun sarki, Hamana ya ce ya kai wannan sarkin Masar, dama ka sa wannan tsaron makabarta ne? Ya ce a'a, ni ban ma san shi ba, kai ka taɓa gani na? Ya ce a'a, ai da wasa ne muku dama, ba shi ya sa ni ba. Me yake yi? Ai ya tsare makabarta, idan an kai gawa sai an biya ko i kace kace da ita. Sarki wannan bai da imani ko misƙala zarrati, wannan isa rigawa ya zai ƙyale mai rai wannan mutum kuwa? Sai ce kai me yasa kake tsarewa? Ya ce talauci. Ce to talauci kowa ba yana ciki ba, me yasa kai baka je kai sana'a ba? Ce ai zuciyata ce ta tsaro min haka. Sai ce Fir'aun Hamana a je a kashe shi. Aka kama Fir'auna aka tafi da shi. Sai ce da Hamana ku tsaya, ku nemo min alfarma gun sarki in sai kaina a gunsa. Na ji ni na mutu amma zan sai kaina sai in dawo. Ka ji wata dabara. Hamana yanzu ya gaya mai mulki, aka ce to shikenan an yadda. A gaya ma ina da dirhami 10,000. Aka gaya mai ce akwai. Ce to ka kawo. Sai ce a koma makabarta. Aka je itono nan ya ɗebo, itono nan ya ɗebo, har haɗo kuɗi duk da ƙasa da sauransu. Aka gagun sarki aka ƙirga, aka samu dirhami 8,000. Ya ce mai mulki ina neman alfarmar 2,000. Ya ce to a ƙyale shi. Ce zan baka sana'a, za ka yi gadin ƙofa? Ice eh zan yi. To fada 12 ce a gun shi Sinjab ibn Rayyan. Sai aka kai shi fada ta ƙarshe ƙasƙantacciya ta ɗaya. To duk sati Lahadi kowace fada take gwada jarumanta, wato askarawanta, ta ga wane ne ba kamarsa, sai a ɗauke shi a kai shi fada ta biyu. In na fada ta biyu kuma aka samu wani gwarzo, sai a kai shi fada ta uku. A haka sai a taru a fadar wannan sarki, duk wanda ka gani a nan to ba kamarsa. To da sati zo aka gwada Fir'auna, sai fi kowa ƙarfi a fadar. Ije fada ta biyu fi kowa ƙarfi, ta uku ma, ta huɗu, har ije ta 11, saura ta sarkin. Shi ma aka gwada sai fada ta sarkin. Ta sarkin shugabanta Hamana. Aka zo za a yi gwaji, Fir'auna ya fito ga Hamana. Sai ce da sarki to wannan tun da yana da ƙarfi ina ganin a bar shi, amma in an ƙi to zan ma dukan da zan kakkarya shi, in ji Hamana kenan. Sai sarki ce yayin da ya kakkarya wasu shi ma kamata a karya shi. Aka fito, dama kiɗa suke, ana kiɗa ana watsa wani abu su kai su kawo. Hama da ya kama ƙawar Fir'auna sai ji kamar ya riƙe itace kam kam ijita. Ai Fir'auna da yawa waki kabarsa i kaɗa shi a sama, sarkin sa ke a a a a a a ina, sai i sake shi gu ɗaya sai karya makaba. Shine asalin ake cewa Hama da gurgu ne, ba gurgu ba ne asalinsa. Fir'auna ne ya karya shi, me kwan ya warke sak sai dan tasgaɗe haka, in yana tafiya zaka gane.
To sai sarkin ice, kai ka zama kai ne shugaban wannan fada. Sai zama wazirin sarki Sinjab, gashi ga sarki, ashe masifa ika kusa da shi. Sai Fir'auna ya tunanin to ya kamata fa i zamo sarkin kawai. Shi tunaninsa i karɓi mulkin Masar ɗin, tun da ya bi wasu matakai matakai, ya ga in bai karɓi wannan sarauta abin ba zai tafi ba. Rannan Sinjab Ibn Rayyan sai ya mafarki. Da ya mafarki sai ya tara su akan a fassara wa mafarki. Sai Fir'auna ya ce, ya ke wannan mai mulki, ai mafarkin ka ɗaya ne. Mutanen Masar sun rena ka, sun rena mulkinka. Ka ce a daina fito da kullum sai an kawo mutum 500, 300. To ni ga shawara ta, duk wanda aka kama a cikin daren ka ba da umarnin a yi bulala 50, kuma bulalar da in an da ƙyar zai tashi daga wajen. Sai sarki Sinjab Ibn Rayyan ya ce, to wannan fa ya kawo shawara mai kyau, muna ganin an fara dukan nan dole za a daina fitowa. Shikenan aka sa doka. Daren farko Fir'auna ya tattara wasu mutane, an ce wasu ma bacci ke, ce ku tashi, ba an ce ku daina ba, suka ce ai bacci muke, ce uwa ku da bacci. Itashe su, i fito da su, ita jibgar su. Sai mutum uku suka rasu a ciki. Aka wayi gari aka zo gun sarki, ya ce ya ga wa'annan suka rena ka ne, shi sa aka kama su aka yi musu duka. Gashi nan maganin dukan wai sun mutu guda uku, amma dan mutuwa su ba na abu bace. Yanzu mulkin ka zai tabbata. Idan mai mulki i sako sako taka shi ake. Sinjab ganin Fir'auna ina bashi wata dama sai yadda da haka. Rannan sai ya ce, ya kai mai mulki, abin da za a yi, kaga an ragu, maimakon a kawo mutum 50, wata ran 30, wata ran 25, to dokar ka ta ƙarshe duk wanda aka kama a daren a kashe shi kawai, kowaye. Sarki ce a to za a tattauna. Ice in ka nemi shawara mulkin ka ya lalace. Sai izan duk ya saki kowa ya riƙi Fir'auna. Shi in ba Fir'auna ya magana to bai dare ita ba. Suka kashe suka binne. Sarki Sinjab ibuto ya tara mutanen Masar, yace to na sa muku doka, duk wanda aka kama shi daga dare kaza zuwa kaza a kashe shi. Aka wayi gari Fir'auna ya fara karkashe mutanen Masar. Duk kwararo da an sai aga mutum a jikin bishiya a naɗa haka, Fir'auna ya kashe shi. Aka zo aka same shi, ya kai mai mulki, wannan mutum fa azzalumi ne, kashe mutanen kawai ke ce ba komai. To nan shi sarki Sunjob da dare kamar irin ƙarfe 1 haka sai mafarki. Mafarkin da ya shine ya mafarki yana cikin ɗaki a kwance, sai ga ɗakin da yake ciki gobara ta kama shi ta ko ina ci take. Sai ya tsalle fito ta taga, ina faɗowa sai ya ga ƙasan da zai faɗo wutar kuma ta fita ɗakin sama. Sai idira akan wutar, sai ihu ya farka, sai ya ɗaura ƙumi ita bugun wani malamin sa dan ya fassara masa. Fir'auna sai ya hango shi, ije in riƙe shi, ce haba mai mulki, mu yaranka mu ya kamata ka tura ka koma sama kai kwanciyarka. Duk suna bacci a ƙasa, mai tsaransa Hamana. Bayan sarkin ya koma ya kwanta, Fir'auna ya sauko ƙasa, sai ya ga takobin Hamana a jikin, sai ya zare ta, sai ya hau benen. Mai mulkin nan sai ya ɗan buɗe ido kaɗan, sai ga Fir'auna ya shigo, to ya amince masa. Sai yana shafa kansa, ina shafa kansa, ina shafa kansa, sai ya shaƙi wuyansa, ya hau kan ƙirjin, sai da ya daina motsi ya kashe shi. Sannan ya ɗauki takobin Hamana cusa a cikinsa ta fito ta nan, sannan ya ɗauke shi cillo ya cikin mutanen suna kwanci, sai ya ta baya. Sai aka tashi raddadadadada, sai fito ce garin yaya takobin waye? Aka ce ta mana, ce ya mana kai ka kashe shi. Ya ce a ba ni bane. Ce ya aka kana gadin sa takobin ka a same a ciki ka ce ba kai bane? Ya ce ba ni bane. Ce ka ga yaka ka ɗaura gindi a bani mulki, ba za a kashe ka ba, ka zama waziri na, amma an zo furci ka ce kai ka kashe. Ya ce to ba ni bane. Ya ce ka yadda aka ce ma da gaddama. Ka ji wani masifafe, dole iya da shi ya kisan ko ba shi ya ba. Aka zo aka tara fadojin nan 12. Fir'auna ya kan dutse ya ce, ya ku mutanen Masar, ni abun ya ban mamaki, bai kamata a ci amanar sarkin nan ba. Hama ne wa mutane bayani, ya ku mutanen Masar, kawai na ɗauki takobi na ne na soka mai ya mutu. Suka ce a kawai kashe shi, kowa ya rinka tsine masa. Fir'auna ya ce to a kama shi, ka dai ko eh, to a je a sa shi a kurkuku. Aka ɗau Hamana aka je kurkuku aka cusa shi a ciki, aka tsare shi. Lokacin abinci ya Fir'auna ya ce ku ƙyale shi, yini yau ɗaya dai bai ci abincin ba.
Ya yi bai ci abinci ba. Fir'auna zai sami ya akai, ai abinci ma ba abu bai ce, eh, ni na hana dan kasu gano mu, gobe ko jibi ka ce, ai sai in mutu mai mulki. A ga zai kashe shi, to ai kaga dole ya furci. Ƙarshe dai aka kwana ɗaya, a rana ta biyu ce a kai ma abinci. Aka je a kai ma abinci ci sha. Fir'auna ya ce to ya kamata a samu wani daga cikin waziran nan ya karɓi mulki, ya zama shi zai mulkin. A waccan ruwayan ma Hamana ibewa ya ce a'a, kai riƙe. Wanda shi a ransa tasa ce sarautar shi Fir'auna, amma sai rinka ba da tayinta ga wasu mutane dan ka a ce yana so. Eh, da an ce sai ce a Fir'auna ake za ka riƙe, kai ya kamata ka riƙe. To sai ice to ai ƙuri'a, waɗanda suka yarda da ni nan, waɗanda ba su yarda ba su nan, waɗanda ba su yarda ba suka yi nan, waɗanda suka yarda suka yi nan. Sai ya samu nasara, an fi son sa. Sai ce to ku da ku yarda ba, dan abu ya zama rigima, a kai su kurkuku a ajiye mun su. Aka ce ai suna da ya ce duk aka yi sai ajiye su. Aka je aka yi kurkuku aka ajiye su. Fir'auna sai ya ce a fito da Hamana, aka fito da shi. Yace ya kamata a yi masa afuwa, idan ya kashe aka kashe shi an ragu, in an bar shi kuma an karu, shi wancan tasa ta fice kawai. Aka ce shi kenan a bar shi. Sai ce to Hamana, duk yanda za a yi a je a yi mun kurkuku na itace sama da ƙasa. Aka je aka yi kurkukun ice sama da ƙasa. Da aka gama, izo i gani iga yayi, sai ce to ka san fa gashi yayi kyau, da za a bar shi da an ji daɗi, amma fa wuta zan haɗa masa. Yace ya kai mulki garin ya ce ai yan kurkukun nan gaba ɗaya ne za su hau sama da ƙasa, in dare kawai ka cilla ma wuta, kuma kar a kai ruwa gun, a ƙyale su a haka, saboda suna da barazana ga mulkin in ba a kashe su ba. Gaba ɗaya sa aka kai su sama da ƙasa, dare sa aka haɗa wuta, suna ta ihu, suka ƙone baki ɗaya. Babansa Mus'ab ya ji labari, izo har inda ike, ice ah, wannan azzalumin ku za ku ɗau mulki ku ba? Sai ce Hamana ya tsohon can baka ma shi ka kai shi kurkuku. A kama shi a kai shi kurkuku. Sai ce ka je kai kurkuku ɗan madaidaici na itace ka ƙyale shi. Ije kurkukun itace ya ƙyale shi. Ice yan dare ka ɗauke shi ka saka shi kawai a ciki. Abin da aka yi an ce shi ma a haɗa ma wutas, shi ma in ba a kashe wannan tsohon ba zai ba da matsala a tafiyar. Sai ce ka san shi ne? Ce eh, na san shi, amma a ƙona shi zan ma bayanin sa tuko. Aka ƙona shi. Ran da aka ƙona shi aka dawo, ka san waye? Ce babana ne fa, amma fitinannen tsoho ne. Dama ai saniyan nan ta gaya mas za ka haifi ɗa sai ya zama rukunin wutar jahannama. To wannan kenan. To yanzu mu kwana a nan, ya zama sarkin Masar ko? To mu tafi gidan Mazahimu. Mazahimu shine mahaifin Asiya wacce za ta zauna da Fir'auna. To ita Asiya sunan babanta Mazahimu, da Mazahimu da Imrana da Haruna, an gane, da Kalib ibn Yufanna, wa'annan yaran Fir'auna ne. Imrana mahaifin Musa ne, Mazahimu mahaifin Asiya ne, Haruna wan annabi Musa ne, Khalid ibn Yufanna shi yake auren yar annabi Musa, ita ce Maryam. To wa'annan duk suna daga cikin 'yan gidan Fir'auna masu yi mafifita. To Fir'auna sai ya auri wata 'ya, da ya aure ta aka yi bikin auren, ba abin da bai ba a bikin, sai ta haifar masa 'ya, 'yan nan ta zama gurguwa, makauniya, bebiya. So zai ce da matarsa, ke baki iya haihuwa ba, ya za ki haifi ya gurguwa makauniya? Sai ya sake ta, ikore ta shi Fir'auna. Wannan ya kuma tana nan a zaune. To sai ce a leƙa masa gidajen Masar gaba ɗaya, a samo masa yarinya matashiya wacce ta matan Masar kyau da kwarjini da gashi da idanuwa, wanne kuma babanta fitacce ne a Masar. Wazirai fa aka kaɗa gabar, yamma, kudu, arewa, sai aka je gidan Mazahimu, sai aka ga Asiya tana ai shekara 18. Da suka leƙa suka ganta, sai suka zo gun Fir'auna suka ce to kana da waziri Mazahimu, yana da ya kyakkyawa, duk garin nan ba yadda ya kamata sarki ka aura sai ita. Mazahimu ne ba wanda aka ce, ya ce to aje a ce masa ina son yarsa. Aka zo aka samu Mazahimu su Hamana, mai mulki ya ce yana son Asiya.
Tana zaune ita dama. Sai ce ai yarinya ce, ba ta da hankali, ba ta da wayo, shi yana sarkin duniya wannan zamanin, ina shi ina yarinya karama. Aka zo aka gaya Fir'auna, sai ce to a zo a gaya mamma kada i bashi, kuma tilas ta zama matarsa kawai. Aka zo aka gaya mazayi, aka ce to ka san shi ba, a shirye ike da iyanka ka kuma ya ɗauke ta zama matarsa, amma abin da za kawai ka ce i ba ta sadaki. Shi Mazahimu sun gaya ma wannan, ya san kuma wannan al'ada kaɗan daga cikin aikin Fir'auna a taƙaice. Dan ya kashe Mazahimu, waye kashe ma? Shi a gun Fir'auna kamar kyankyaso haka ike kashe mutum. In ka ga bai kashe ka ba, wallahi baka taɓa shi ba ne. In fa ka ja ija, to kwanan ka ya ƙare. Shi tsarin su kenan. Shi sa zama azzalimi a cikin sarakuna, sarakunan kafirai. To aka zo maimakon ai wannan, Mazahimu sai ya kafe. Sai Hama ne ce kun ga shi mai mulkin nan mai yar dabara kaɗan. Suna zuwa suka ce ya kai mai mulki, ya ce tun da baka da abin da za ka aure ta, ya baka ita ɗin. Fir'auna ya ce ku ce ƙarya ike yi, sai na aure ta auren da duk Masar ba a taɓa auren ya kamata ba. A ɗauki ƙuƙiya 12,000 tara kumi a kai ma gida. Aka zo aka zuba dukiya, aka zo Mazahimi yana zaune, aka ce ga sadakin Asiya. Sai ce ai ba sai da ita ne ba, a ɗauki dinariya 50 abin ko 30, shi ke na ɗauko kayan raƙumi 12 a kawo. Me za a yi da wannan dukiya? Suka ce ba haka za a yi ba. Hama ne ce ka ɗan ɗiba, mu ma mu ɗiba mu muhimmar da sauran kawai, shi kenan. Su ma hanyar arzikin su ta zo. Aka yi haka. Asiya ta ce to za ta bar garin. Sai tana zaune sai ga wani hankaka sai ya dira a bushe gidan, sai ya jefo mata dinariya guda biyu, ɗaya ja ɗaya koriya. Ice ya Asiya yar Mazahimu, ki ɗauki wannan dinariya ki ɗaura a dantsanki. Idan wannan jar ta zama koriya, to za ki auri kafiri. Idan koriya ta koma ja, wannan kafirin zai sa ki shahada, ma'ana zai kashe ki da kansa. Amma wannan abu Allah ubangijinki ya zartar da hukunci, haka za a yi. Akwai hikimar kai ki gunsa. Asiya ta ce babana kaji ice ɗaura, hankaka ya jefo miki abu ki ɗauka, kin san wannan bayin kansa ba ne. Kuma ta ɗauro ba hankaka ba ne, mala'ika ne. Ikwantar mata da hankali, ta ɗau dinariya ta ɗaura a jikinta. Yanzu aka zo Asiya ta auri Fir'auna, aka yi walima, aka yi hidima. Yanzu Fir'auna ya auruwa Asiya, ta tare kuma a gidansa. To da ta tare a gidansa, Annabi Musa a lokacin ba a ciki da shi ba ma. Asiya ita gungaye ta zauna. To sai ta ce mata kai wannan yar taka ba ta ji ba ta gani, ga ta gurguwa, ba za ka nemi magani ba? Sai ce a tara man masu ɗibbin Maka. Aka tara su gaba ɗaya ai Masar. Da aka tara sai ce musu ya ku masu ɗibbu, masu magani, menene i kamata a ‘yata ta warke? Duk wannan ya zan bashi hakimanci na duk inda ike so a garin nan. Sai suka ce ba za ta warke ba yakka, sai an je an janyo ƙoramar Nilu ta keto cikin Masar, ta shigo tsakiyar gidanka, ta fita ta nan. Kullum ta wanka da safe, ta wanka da yamma, wata ran za ta warke. Fir'auna sai ya ware mutum 250,000, ibada dugogi da tebura, ya ce a yi ta aiki dare da rana, safiya da yamma. A kan fa wannan gurguwar s ya ware ƙartin mutane za su yi aiki. Aka yi ta aiki, aka yi ta aiki, wallahi kamar da wasa sai da suka janyo Nilu ta shigo Masar, ga faɗi ga zurfi. Haka aka yi shekara 3 aka gama aiki. Kullum kuma sai an yi mutum 250,000. Yanzu ko mutum 50,000 ne suka yi aiki shekara 3, kullum ana aika ga aiki, to bare kwata miliyan. Ƙorama fa ta shigo gidan Fir'auna, aka yi ta mamakin janyo Nilu da yi. Dan da ya gama ramin ya hau doki ya rinka gudu a cikin ramin, ya ta tafiya ya har sai da igaji, sannan ya fita. Sai ce a ɓallo ruwan, aka ɓallo ruwan, dandanan sai shigo gidansa. Kuma idan ruwan ije ƙarshe sai ya koma ta Nilin sai ya dawo, haka ike ta yi. To wannan kenan. Fir'auna ya auri Asiya, yassa kuma ta dalilinta an jawo ƙorama. To abin da ya faru, wata rana ina zaune a ɗaki, yana kan gadonsa na mulki, sai shi ma i mafarki ga wani yaro matashi fari kyakkyawa ya zo da sanda a hannunsa, a ɗaya hannunsa akwai zaki.
Fir'auna yana bacci sai ya zo kansa ya ce, kai la'ananne ne, ka yanka mutane, ka kashe su, ka yi kurkukun wuta, ka saka su bayan ba mai azaba da wuta sai Allah. Ya daga sandan nan ida kan Fir'auna, sai Fir'auna ya firgita, ya farka. To sai ya tara masana fassarar mafarki, ya ce ku bani labari da wannan mafarki nawa. Suka ce to ya kai mai mulki, in mafarkin nan naka ya gaskiya, akwai yaro da aka yi ciki da shi a Masar, idan har ka bari aka haifi wannan yaro zai yi ikirarin da cewa annabin Allah ne. Idan baka yarda da shi ba, yanda i doki kan nan naka da sanda, to fa haka zai doki wannan kan naka a zahiri. Wannan ta sa Fir'auna sai ce to an yi ciki da shi ko ba a yi ba? Sai aka rabu gida biyu. Waɗannan suka ce ba a yi ciki da shi ba, za a yi, kuma wanda zai cikin nan ma wazirinka ne na kusa da kai. Wa'ancan suka ce an yi cikin. Sai ce a'a, na fi kama maganar wanda suka ce ba a yi ciki da shi ba. Fir'auna sai ya taro, sai ce ina Mazahimu, sirikinsa ne fa, shi ba shi Asiya. Ice gani, ice daga yau na saki matarka. Ina Imrana mijin Yohanasu? Ice gani, ce daga yau na saki matarka. Ina Haruna? Ice gani, kai ma na saki matarka. Ina Kalibu? Gani, kai ma na saki matarka. Isa ki matan manyan waziransa, ice ko ba inda za ku, nan za ku rinka kwana. Suka ce mai mulki, me muka yi? Eh, an fassara mafarki, an ce a cikinku ne wani zai ciki da matarsa ta haifi ɗan da zai zama annabi. To ai sai kuna kusa da matan ko za a yi cikin? To ba za a yi cikin gama, na saki matanku, na saki matayenku. Ya raba su da gida wata 3. To da Allah ya kaddaro ranar da za a yi ciki da Annabi Musa, ga Imrana dai an tsare shi a gidan Fir'auna. Sai Allah ce da Jibrila a je gidan Imrana a ɗauko Suwaiba, ai Yohanasu, mahaifiyar Annabi Musa, a kawo ta kan gadon Fir'auna. Shi kuma Fir'auna a saukar da shi da Asiya ga barin kan gadon. A ɗauko Imrana yana cikin wa'ancan wazirai, a kawo shi kan gadon. Allah ce a gidan Fir'auna ike buƙata a cikin Annabi Musa, saboda Allah ya nuna magwanintarsa. Jibrilu ya ɗauko Yohanasu ya kata kan gadon Fir'auna, ya ɗauke Fir'auna. Sannan ya ɗauko Imrana tsakiyar mutane ya kawo shi, itashe shi. Sai ya ga matarsa a ransa, sai iji su haɗa wuyaye da ita. Suka haɗa wuyaye, sai aka samu cikin Annabi Musa. Jibrilu ya riƙe hannun Yohanasu, ya riƙe hannun
Zama gudan jini. Sannan wani abin ya tsaya, wani abin ta ji ba ta so. Ga abin ta zai ta ce kuli kuli take sha'awa, ko zogale ko tafasa, ko kawai ta tuno ɗan wake. Dukkan abinci ba za ta ci ba in ba wannan abin ba. Shi ne take tunanin in ta samu za ta iya ci. Wata ma sai da ƙasa za ta zo ta ci, wata ma sai za ta je kawai ta buɗe ɗoyin ta shaƙe shi ta fito, shi kenan, shi ne abin da cikinta yake so. Amma so take wannan ɗan cikin ya rayu. Haka fa za ta yi ta yi ta yi, ta ɗauki nauyin wannan ciki wata 9, wata ma sai ka shekara a cikinta. Wata 9 nan ba a daɗin ta take ba, kuma ta san ko ta haihu ko ta mutu. Duk mai ciki haka ake mata gani. Wani guri da Allah shi ƙarami zai buɗe ita ne ka fito a haka, wannan hannun a nan, wannan a nan. Da za a sami kuskure, hannu ɗaya tsaya ɗaya a haka, ta sami kuskure. Da ƙafa za ta fara fitowa, an samu matsala. Da za ka girma da yawa a ciki, an samu matsala. Sai a ce sai an mata operation, sai an je an tsaga, an yanka, an fito da kai, ko ku mutu tare da ita. To wannan fa uwa ce take da wannan alhakin. Ita Allah ya biya wannan renon a ciki sai kai wata 9. Sannan in ranar da za ta hau ta zo, an rinka riƙe take nan, tana ihu, tana kuka. Wata a nan za ta yi kashi, ta fitsari. Matan da sun san wannan, kashi suke da fitsari. Wata ko ake ba ta ɗaki sai ta tsuguno sama da uku kan ta haife ka. To me ka gaya mata? Sannan ta zo ta haife ka, wata ma sai ta ƙara kanta farjin da ma'ana ɗan tsage, an ɗinke mata ko an bata magani ta sha. Amma tana haihuwar ka, wata sai ta ɗan suma kaɗan na fiɗewa ka faɗo, sannan ta koma normal kaɗan. Abin da.
Da za ta fara yi, ta kauce daga jikinta, kar ta danne ka, kuma shi kenan sai ta ɗauki tsananin ƙauna ta ɗora ma ko ta ɗora miki. A zo a cire ka daga cikin faya, in kuma ta fashe shi kenan, a cire ka daga cikin jini, a wanke ka, ai ma kaza, ai ma kaza. To tun da aka wanke ka kuma ta shiga cikin tsimma, shi sa aka ƙyale ta kwana 60, ko te sallah ko katte, a batta ta huta. Kwana 60 shine cikar mace ta gama nifasi. Duk da malamai sun ce ko da a ranar da ta haihu jinin ya ɗauke cak, za ta iya wanka, ta alwala, ta sallah. Amma bi hadisi na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ya ba ta kwana 60 ta yi ta. Wannan ibadar da ta tsaya ta yi, shi sa aka ba ta wannan hutun. Kashi, fitsari, kullum aikin ta kenan naka. Kuna kwance da ita, kana sasanninta, kana tsotson mamanta, ta juya kana in kai kuka ta yi, idan ka biyu, idan ta biyu, kiri kai ita ma kiri, kullum ya kike da ita. Haka za ku ta raba darare. Kai ne gidan ma kana can kana da wata mace ta tafi wani ɗakin gabata a nan, sai ta ɓata sama da tsumma bakwai biyar a dare ɗaya, amma duk bai dame ta ba. Tana cin abinci, kai mata kashi izuba kan hannunta, ta yarfar da shi, wata mata manta ci gaba da cin abincinta. Kai kashi a kwananta, ta yashe iyagun, ta zubar, ta ci gaba da ci. Wannan kai ne ko kuskure aka samu kana cin abinci ta tsartar da ya zuba a ciki, in ka baka ci idan ta ɗauro abincin ma ka daina cinsa kenan. Wannan haka ake yi. To ita duk da ke ma wannan ba, ai ita ma mutum ce kuma tana da tsaftar, amma sanda take ma ne ijan gefe wannan. To haka ba za ta da ka fara wayo, ka fara yan haƙora, sai cizo, ka matsa kan mamanta, ka gartsa wani ma ya fasa shi, kuma dole ta sake baka wannan mama. Me za ka yi ka biya babanka? Baka da abin da za ka biya ta. Me shi ba shi sa manzo Allah ya ce in duniya ka samu ka ce baba duk duniyar nan ta ce na baki, annabi ce wallahi baka biya ba. Abu ɗaya tak za ka yi ka biya uwa, ka same ta baiwa ce, ka siye ta da kuɗinka, ka ce na yan taki, shi ne ka biya ta, shi ke nan biya. Amma wallahi in bar da wannan ba ka da wani abu da za ka yi yau a ce ka rama mata, babu shi. To wannan fa duk Allah ne ya tsaro mana wasu a cikin Alƙur'ani irin hidimar da uwa take ma. Haka ba za ta yi ta tafiyar da kai sai ta yi shekara 2 tana renonka, sannan ta yaye ka. Don Allah dan Annabi, idan wannan tsofaffi baka bi su da kai ko me za ka yi? To wannan shawarwari ne wanda manzon Allah ibe ɗan uwa musulmi, Qur'ani ya ba mu shawara, in kana so ku zauna da Allah lafiya to ka bi uwa, ka bi uba, wajibi ne a kanka. Su bin su farilla ne, ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne, a an ce ma wajibi ne. Ka san ko abin da aka ce ma wajibi ne, an gama magana. To saboda haka ƴan uwa musulmi, yana da kyau tunaninmu gaba ɗaya ya canza. Wata rana a Madina Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yana zaune, ice da sabbai kai, kowa da kowa ya gaya wa matarsa kar ta sake ta leke, kar ta sake ta fita daga nan gidan ta faɗa nan gidan makota ba tare da izinin mijinta ba. Sabbai suka je suka faɗa. Sai ga wani matashi ya zo murnan, ya Rasulullah, ni ma na shirye shirin yaƙi. Sai annabi ce kai, baba ka tana nan da rai? Ce eh. Tsohon ce yana nan. Ce to ka je ka tambaye za ka bi Annabi Muhammadu yaƙi. In sun ce ka bi, ka bi. In sun ce a bin su yaƙi ne, ka zauna ka bi su. Ya tafi ya samu babarsa, za mu yaƙi da Annabi. Ta ce to yaushe za ku dawo? Ya ce ai ban san ranar da. Ta ce je ka tambaye yaushe za ku dawo. Yana zuwa Annabi ce to ka ga ba ta son tafiya, ka zauna, wannan zaman ya fi ka bi ni yaƙi. Yaƙi da uwa ta yarda da kai, ka yarda da ita, ya fi ka fito yaƙi ka ɗaga kafiri, ka ɗaga takobi ka yaƙi kafiri. Manzo Allah ne ba shawara, ya mai da shi komar da shi. To ka san ko abin da aka ce ya fi yaƙi, ai ka ga wannan abu ba ƙarami ba ne. Akan saɓon Allah ne kawai, ba a ce ka bi iyaye zalla ba, shi ma saɓon nan aiki practical abu su ce aikata, to shi ne ba za ka yi ba. Amma idan suka umarce ka da wani abu ko na saɓon Allah ne fa sai ka yi.
Ma'ana za ka ɗau abin ka ce to ka tafi za ka yi, sai ka kauce wa abin. Abdullahi bin Umar ya auri yarinya. Umar ya je gida ce salamu alaikum, kai ina kake a gida? Sai ce gani. Sai matarsa ta leko ta kalli Umar, sai Umar ya ka ta sake leko ta kalle shi, sai ce kai waccan yarinya ka sake ta ya fita. Don ɗan yanzu ne wallahi ba zai sakin ba. Ya ce shi baba kawai daga tsuwansa gidan nan ya ce me tai masa, wai bincike ma zai me tai masa tukun. To shi da haka ya bayanan kawai sai ta yi fadar manzo Allah. Ina zuwa sai annabi ce kai Abdullahi, ka je ka aikata abin da babanka ya umarce ka yanzu sannan ka dawo. Ya rasu na dama ya gaya ma cewa na ga zunubin mahaifinka, yanzu sabon zunubi ne gashi na yana ma rawani, isauri ka je ka aikata. Sannan sai je sake ta. Yasa aka ce ko mace ce da kai babanka ko babarka ta ce sake ta, ba shawara, aikata abin da ta ce. Daga baya za a koma ka lallashi babarka a hankali a hankali, idan laifi ma ta take maka ce to kin ga wannan ni ita ce aljanna ta, ke kuma ni ne aljannarki. Dole in bi wannan tsohuwar in ina so in zauna lafiya da Allah a ranar alkiyama. Kuma duk mutumin da baya tunanin ijara alkiyamarsa ai shashasha ne. Allah ya yarda da kai, ka yarda da shi, ya zaɓo ka, ya cusa ma la ilaha illallah, ya haska ma alqur'ani, ya haska ma manzon Allah, ka yarda, to sai dokoki kuma da zaka bi. Ka ce la ilaha illallah, ka yarda da ita, ba wanda ya cancanci ka bi sai Allah, ba wanda ya dace kai bauta sai shi, to ya baka doka, ai ita ce la ilaha illallah. Dokoki ne da ita ratata, ba faɗar ta kawai ba, a menene rukunanta su ne wa'annan. To kaga wajibi ne in ka ɗauki wannan zakan, to dole sai kai wannan. Sayyidina Umar lokacin da yake kan khalifa, ɗansa ana ce ma Abu Shahamata. Idan aka sa ɗan a cikin sauro aka rufe shi, ko aka ce karanta suratu Taha, idan ya rinka rera, wallahi in an buɗa ka ce Annabi Muhammadu za ka gani, kamar irin su ɗaya da Annabi. In yana karatu kuka ake ɗansa. Ranar sai Umar ce kai kana da abokai a nan wajen katangun dan najari, ka rabu da su ka daina zuwa. Sai ce to baba. Shi sa ake cewa in babanka ice ka rabu da abu kaza, in ba ka so ka tuntuɓe bari. Kaga wannan ɗan gashi sahabi ne na Annabi, ga babansa khalifa ne na duniya gaba ɗaya, shi ne halifa na biyu bayan Abubakar Siddiqu. Amma ce ɗansa rabu da wannan abokin ba shi da kyau, sai ya ki. Rannan sai ya tafi can a ɓoye, ya yi doki, sai da igogin abokin ya yi irin tsiri ɗin nan da ake yi, amma na dabino. Annabi yana da tsini, in yi shayo isha gobe jibi sai a zubi da shi don ya iya sa maye. To sun bar shi ya canja ya zama kamar giya. Abun sha mata ya je aka ba shi gurasa ici, aka ba shi tsinin ya sha ya ƙoshi, sai ya bugu. Ita hanya ina lalibi haka, sai ya bari ya taso, sai ya fada wani guri ya laɓe kawai, sai ya ga wata mace a gurin, ya riƙe hannunta, ta ja ija ita da ita, ya santa ya mace anan, ta zage shi, ta yaga mai riga. Mahaifinsa shi ne halifa na duniya a wannan zamanin. Ta tawo ita fi izo gida, ashe wannan saduwa da ya mata ta samu rabo, ta samu ciki. Me jin masa matsala, babansa ya ce kar ka je, ya je. To ba a jarrabe ka da zunubin uba, dan ma Allah ina son ka da rahama ne. Aka yi aka jefa mai wannan kalmar, sai da ta haifi ɗan aka taru aka ce to ke wannan ɗan ya aka yi kafe shi? Ta ce wani ne mai kama kaza, duk da gama siffata shi. Sai aka ce to abin da za a yi, sai wani mutum sai ya ce to ai in wannan ne, ai ba a hayyacin sai wannan abin ba, Madina za a je, abin sha mata ne, amma ko an je ba abin da za a yi. Sai na Umar yana zaune da sabon sunna ƙawanya, an kewaye shi na ta faɗa annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, za mu je mu kai yaƙi kaza, za a buɗe birni kaza. Sai ga ta tazo, tana zuwa ta ce ya Umar kuz hadal waral, karɓi wannan ɗan. Sai ce a min jihati halal am min jihati haram? Ta ce a gunka haram ne, a gona halal ne. Sai ni ke tsaye, ya zama shi alaƙa da ita, hankalinsa ita shi. Sai ce ke kin san abin da ke jan kuwa? Ta ce eh. Na ce ka karɓi wannan ɗan, ka ce a fuska halal ko haram? Na ce ni a gona halal ne, kai a gunka haramun ne. Yaushe na sanki? Ta ce a'a, kana da wani ɗa ana ce ma abun sha mata? Ce eh, ina da shi.
Ka ce to ɗansa ne ya je wani gu ya shawo giya ta bugar da shi. Ya halifatu Rasulullahi, na laɓe ruwa, shi ma ya zo kawai zan fita in riƙo ni, ya ja ni na fizge har ya danne ni har ya wannan abu da ni ɗan shiga. Ɗan uwana suka ce waye? Na ce shi ne wani mutum ne ma ita taimaka da faɗarsa. Sai ta yi sai na Umar sai ce ya kusa ban manzon Allah, Annabi alaihi salatu wassalam ya ban mana Alqur'ani, ya ce mu kula da shi mu riƙe sunnarsa. Idan kuka sake dan ɗan Umaru ya yi laifi ba ku taimaki Umar akan ya zartar da hukunci a kansa ba, to ni ban yafe muku ba. Kuma Allah ya shaida, Annabi Muhammad ya shaida. Ina zuwa kawai sai tafi gida. Ina zuwa kwalkwasa wa ɗan gan gan gan, ice ya ice Umar ne. Izo ya buɗe, ina cin abinci ba bismillah, ya ce ci kai ma ina jin daga wannan abincin ka daina cin abinci. Ha baba, ya aka kasan haka? Babu wahayi bayan manzon Allah ko babu annabi bayan annabi, ya aka kasan wannan magana? Gabe ce kai dai gama ci tukun dan ka samu nutsuwa. Ya gama ci sai ce dan Allah, dan girman Allah, ka taɓa tafiya ka tangun da nuna jari na sani bin abokan nan naka suka baka wani abu ka sha ka bugu ka samu wata mace ka zaru da ita? Ka duba Allah, an yi haka? Sai ce ya yi. Sai ce to ka hannunka. Ikama hannunsa ya jawo shi, kayar da Umar itaka da ɗan ya taka da aka yi, sai da aka rinka ruwan zafi ana cire Umar bai san ya taka ba, sai da ya kashi gaban sa bai tsaye da shi. Sai ce to jama'a, dama da ta zo ita wannan matar da ta rinka rantsuwa sura bayan sura sai ya kan ya fi. Sannan Umar ce tsaya, ya tafi gida ya je wannan aiki. Sai ce to dai rigarka. Sabai suka ce ya Umar, ya za a yi ne? Sai ce na farko akwai bulalan maye, sannan akwai bulalan zina, za mu aiwatar da ita a kanka. Ina mithlihi? Ice gani. Ce kai za ka bulala. Ice a Umar, ni fa in doki ya zalunci doki ni ake sa in bulala. Ice wallahi kai za, kuma in kai rage bulala ni zan maka, domin ka nuna ba za ka zartar da abin da Allah yake da manzon Allah ba. Mithlihi ne masa. In datse maganar da ya gane masa bulalar a ta ƙarshe ɗan yana suma, in an mai 10 an ce mufili ɗan tsaya, sai Umar ce ci gaba. Sai ce a ban ɗan ruwa in sha ba. Sai ce wallahi ba za ka ɗanɗani ruwa ba sai dai ruwan hukuncin da Allah ce a maka. Kuma Allah ya ce duk wanda ita ya saya ma munafiki ne shi, don Allah ya fi mu san ka ice ai ma don a zauna lafiya. Haka aka yi masa. A ta ƙarshe da zai mutu sai ce in ka rasu na san wallahi baka isa ka rayu ba, ka ce da manzon Allah abin da ya bari wallahi ba mu ja da baya ba, muna nan a kansa. Haka ya gaya mas. Ana yi mata ƙarshe ko me yayi mutuwa ya sai na Umar durkusa yana hawa ya rungumi ɗansa ya ce alhamdulillah ya mutu an gama mata dokar da Allah ya ce ai ma an masa. Bai taɓa son ɗa kamar wannan ɗan ba, ma ga abin da ya masa. Me ya janyo ɗan haka? Kuskuren uba, ya ce kar ka je, ya je. Hadis aka jarrabe shi. Shi ba ruwan Allah, in baka bi shi akan abin da ya ce ma ba ruwansa da kai. Dole shi Allah sai ka bi shi. Aka je aka yi haka aka binne ɗa. Sayyidina Usman bin Affana radiyallahu anhu shi ya fara mafarki uku ga kai ɗan kabari, sai ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ya riƙe hannun Abu Shamata da hannunsa nagu, Abubakar hannun dama ka suna tafiya. Sai ga Umar ce ya Rasulullahi, wannan Abu Shama ne. Ice eh, ka ce da Umar mun gode, haka Allah ya ce ai kuma haka yake yi. Bai dace ba saƙo Annabi ba ta hanyar wani sahabi yana waya gari bai Umar eh Annabi ya ce a ce ma ya gode, sun gode abin da kai. Wallahi na ga Annabi da ɗanka a hannunsa na hagu ya riƙe da Abubakar Siddiqu hannun Annabi na dama, sun sa mayafai suna kyalli suna sheki. Annabi ban saƙo ce zuwan gama. Umar ce alhamdulillah na ji daɗi. To kaga idan mun duba za mu ga cewar yanzu kai idan kai wannan tuntuɓin ba mai tada kai, sai dai ka tayar da kanka da kanka, ka gane cewar kana fa kuskure wajen iyaye, wace hanya za ka bi ka gyara, sai ka gyara. To a taƙaice wannan haƙƙi ne duka na uwa da uba akan ɗa. To iyaye a Ashe kuma Allah ya wajabta muku wata irin tarbiyya da za ku waɗa. Da farko ne manzo Allah ya ce, sai ce kai uba ka nemo wa ɗanka ‘ya ta mutunci mai daraja. Kada ka je auren mace sai ka gama jagwalgwala ta, ka gama mammatsa ta a waje, ba ya auren ba, har ta kai ka sadu da ita sannan ka zo ka aure ta. Ka ci amanar sunnar Manzon Allah. Ɗan da za a haifa ka ci amanarsa, don ta ɗauro ba lallai ta istibra'i ba sannan kai auren. Ka riga ka san ta ya mace kafin ta zo ɗakinka. Ta ɗauro ma in kun saba a watan ma da za ka aure ta sai ka san ta ya mace. Ba ta istibra'i ba, a zo a buga aure kuma a kai. Shawarar da manzon Allah ba ka bi ba. Dan ya ce auri mace don abu huɗu, ko dole diniha don addininta, wa maliha ko don dukiyarta, wa nasabiha ko kuma ka aure ta dan a ce ɗan wane ce, ɗan wane ce, ɗan wane ce, wa nasabiha ko kuma dan darajarta. Sai annabi ce ka bar kuɗin, ka bar nasabar, ka bar darajar, ka ɗauri mai addini. Tarabar ya daka hannunka zai albarka. Ita ce wacce zaka ce yi kaza ta yi, bar kaza ta bari. In ta saba ma ta nema afuwa ka yafe mata, in ka saba mata ka nemi afuwa ta ma afuwa. Irin wannan manzo Allah ce ka aura da farko tukun. Kaga can an ajiye shi ɗaya can ba ya amfani da shi ba a nan, sai aka ɗauki addini tukun aka ce. To manzo Allah sai ce ɗanka ka nema ma uwa ta gari. Sannan in ka tashi kar ka auri mara kunya a cikin unguwa a ce ai wannan gantalalliya ce, kai baka taɓa komai da ita ba, amma kan ana zargin wancan ne kaza, wancan ne kaza, kuma ka zo ka aure ta. Annabi ya ce ba irin ta za ka aura ba. A ka tsare mutuncin ɗan naka yanda har ta hayayyata ɗanka ba za a taɓa mai gori ba, domin akwai mutane duk sun san ta. In ta haifi ɗan ya girma ta taki wani ya ce ka ce uwar tasa ba kaza take ba da, shi kenan an kare kashin gwiwar ɗan, magana ta lalace. To sai aka baka shawara aka ce ga irin wacce za ka aura. Sannan abu na biyu, annabi ce in ka auri matar, idan ta haifa maka ɗa ka sa masa suna mai kyau, kar ka sa masa suna mara kyau. Wato ka sa masa suna ga sunan annabi nan min atani wa wahidin, sunan annabi 200 da guda ɗaya. Ka san ko suna 200 duk kakalan ka zaɓi wanda za ka so. To ai dai kakala ake wa ko ka sa wanda ba a iya shi ba a ko ina. Ga sunan annabawan Allah nan 313, irin su annabi Luhu, irin su annabi Bardaminu, irin su annabi Muhammad Tazar, ga su nan in ka ɗauka za ga wani irin sunaye ne. In ma na ƙaƙalan kake so to ƙaƙalo a nan sunan annabawa ne. Ga sunan sabon manzon Allah nan wanda suka yaƙin Badar mutum 300 da ƙwaya takwas. Akwai inda ba su yaƙin ba mutum takwas ake, mutum bakwai ake haɗe su a ce 313. To ka ɗebo su duk ga su nan. In ka ɗauki arrijala haulin rasuli, mazaje mayaka a gefen manzon Allah, ga sunan su nan, wane dan wane, wane dan wane, ka ɗauki sunaye masu kyau ka sa. Ga sunan sabbai nan kuma da yawa. Duk waɗannan sunayen ko na matayen annabawan ko na 'ya'yan annabawan ko na 'ya'yan sabbai, ka nemo wani a ciki don tabarrukan lahu, don nemo albarka gare shi ɗan. Aka je kawai ka ɗauko wani suna na wani ƙato baka san shi ba, ka je ka dabka ma ko wata dabba. Haka aka yi zamanin sayar na Umar. Mutum ne ka ƙarar ɗansa wajen Umar, sai ya Umar ɗana na ida ke ce ida ke ka eh, sai tura sabai a je a kamo shi. Aka kamo uban aka yi riko shi, ai aka kamo ɗan aka riko shi, ce kai waye wannan? Ice babana ne. Ya ce ka da ke shi? Ice eh. Ka ce eh. Ice to Umar ina da haƙi a kansa? Ice eh, kana da haƙi. Ice me haƙi? Ice na farko ya saba ma uwa ta gari. Ice to ni uwa ta iska ce. Ce a'a, waye gaya ma? Ice wallahi an ce sai da aka samu ni a waje sannan aka ɗaura auren ya rufe asiri. Yace to kai ka ji matsalar ka, ka saba sunnan manzon Allah, shi yasa dan da ke ka. To ina ganin dan ka sa ne kai jaki ne. Jaki ya zo zai shige gaban sa mafaɗaci sanyi kai mai suka, abin da ya faru kenan. Shi kenan ba ya dan komai ba. Umar ce take tafiyar ka. Saboda mu ya saki wannan da ya ga irin hukuncin da Umar zai masa. Amma tuni sai aka watsar da magana iyalan ba ta amfani ba. Ɗa da ki uba a je gaban Umar da kaga abin da zai masa. Ba ba abin da aka yi masa.
Saboda haka wajibi ne ya sa masa suna mai kyau. Sannan abu na gaba na uku, ya sa shi a makaranta, ya sanar da shi harfa na Alƙur'ani, ya sanar da shi ayoyi na Alƙur'ani, ya sanar da shi surori na Alƙur'ani. In Allah ya taimaki ɗan ma sai haddace Alƙur'ani. Dan ba ƙaramin bala'i ba ne da musifa ɗanka ije gaban Allah bai da izu ɗaya kuma kai ne babansa. Ba ƙaramin bala'i ne da musifa ba. A ce zancen Allah wanda manzon Allah ya zo da shi, ɗanka ije gaban Allah babu ko ɗaya a kansa, kana babansa, ka girma ya girma, ai abu ya lalace. Sannan abu na ƙarshe manzon Allah ya ce na huɗu, yana balaga ka lallaɓa kai masa aure. In ba ka da shi ka ce to kai ka ga ma'aiki ya ce in ma aure ba ni da kuɗi, amma ka fita kana aiki, ni ma ina ɗan tanadi abin da aka kukkula a haɗa kai ai maka. Annabi ya ce ai ma wannan ne gudun kakka faɗa wata matsala ta daban da ba a san da ita ba, saboda rayuwa yadda take akwai. Kuma shi dama aure an sani addini ne kuma sunna ce ta manzon Allah. To kaga wannan shawara ce manzon Allah ya fara baiwa uba ya kiyaye wannan mutunci ga ɗansa. Sannan wajibi ne uba yana daga cikin haƙƙin ɗa a kansa, kafin ya balaga ya ɗora shi akan tarbiyyar sanin haƙƙin manyan unguwa. Duk abin da kake in ka ga wani ya to ka daina, ka ji ko ka ja shi ɗaki ka ja kunnensa tun yana yaro. In ka ga ulu da yawa kar ka fara gaida ni, gaida abokan zamana, ko ba gaida ni ba shikenan. Wancan makocina ne, yanda za ka ga kaya a wani a karɓa shi ma a karɓa, ka ji ko duk kamar tarbiyyar da za a yi taimansa a cikin unguwarsa. Ba kawai kai kaɗai zai ji tsoron unguwar ba, kai kaɗai ke ganin kima, kowa ba shi da mutunci a unguwarsa. A baka cika umarnin manzon Allah ba. Kuma ana buƙatar aka ce kayi kaza to kayi kaza. Dan annabi ya ce wallahi ba abin da uba zai bai wa ɗansa ya gama da duk wani rikiyansa fiye da imar tarbiyya mai kyau. In dai ta samu to komai fa ya daidaita. Sannan ka nuna masa yanda tsarin ƴan uwantaka yake na danginka. Kar ka sake ka ce wane baya ƙaunata, wance ba ta so na, wane ya ce min kaza. Ɗanka ka zaunar da shi ka karanta mai wannan abin. Ka yi raga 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 da zumunci. Kuma an san matsayin wannan ya ɓata zumunci, an san matsayinsa. Shi kansa babin zumunci wani irin babi ne, wani iri in ka ji shi. Shi sa dokokin addinin musulunci yawa ne da su. Akwai mutumin da izo ziyarci manzon Allah, izo ya ci abinci da annabi, ya kawo annabi hadiya, izo ya sallah tare da manzon Allah, ya fita yaki da manzon Allah. Aka zo aka ce ya Rasulullahi, ƴan uwarsa ma baya mata magana, ɗan uwansa ma ba sa magana, gidansu ɗaya, da ya to sai ya kauce, sai ya shige sannan ya shige. Sai ce a je a gaya ma in ji ni in bai shirya ba daga yau zuwa gobe zuwa jibi Allah ya wajabta mai wutar lazza. A je in ji ni a gaya masa. Kaga annabi baya fusata, amma annan ya ɗau wuta ya gaya mai wannan maganar. Lazzan Allah zai saka shi, kuma ya san bakin da baya ƙarya ne ya gaya mai wannan maganar. Aka zo aka ce to kai annabi ya ce a